To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da ake kwashe jama'a daga filin jirgin saman Kabul, 'yan Taliban sun ce ba za su ƙara wa'adin hicewar dakarun ƙasashen waje daga Afghanistan ɗin ba a makon gobe. Yawan mutanen da corona ta hallaka a cikin kwana ɗaya a Iran ya zarta na lokutan baya, yayin da ƙasar ke fama da annobar a karo na biyar. Za mu kuma je wani wurin kula da kyanwoyin da ke gararan ba a kan titunan London kamun su samu uwayen giji. Sakataren tsaron Birtaniya ya ce mai yiwuwa 'yan awoyi suka rage, ba wai makonni ba, na a kwashe jama'a ta jiragen sama daga Afghanistan. Ana ci gaba da yin matsi ta fuskar diplomasiya don a ƙara wa'adin janyewa sojojin ƙasashe daga ƙasar wanda aka tsayar ran 31 ga wannan watan. To amma da alama 'yan Taliban sun yi watsi da batun jinkirta hicewar bakin sojojin. Ga Ibrahim Mijinyawa da wannan rahoton.
Wannan gagarumin aiki ne da ya haɗa ƙasashe da yawa. Filin jirgin Kabul ya cika da jiragen yaƙi waɗanda ke kwashe baƙi da kuma 'yan Afghanistan ba ƙaƙƙautawa. To amma har zuwa yaushe? 'Yan Taliban sun nanata cewa dole ne sojin ƙasashen yamma su fice daga ƙasar nan da ƙarshen wannan watan. Hakan ba zai yiwu ba idan ba su ba da haɗin kai ba, idan kuma babu ɗimbin dakarun Amurka da ke taimakawa. To amma ƙasashe na ci gaba da yin matsin a ƙara wa'adin janyewar. A cewar sakataren tsaron Birtaniya, wuri na ƙurewa.
Well, the Prime Minister is obviously at G7 going to try and raise.
Ko shakka babu, a taron ƙasashen G7, Firaministan Birtaniya zai yi ƙoƙarin ganin ko Amurka za ta ƙara wa'adin ficewar. Ba na tsammanin za mu ci gaba da zama bayan janyewar Amurka. Idan ta ƙara wa'adin koda da kwana ɗaya ko biyu ne, wannan zai ba mu ƙarin lokacin kwashe jama'a. Saboda a ƙashin gaskiya awoyi ne suka rage, ba wai makonni ba.
Yayin da wa'adin dakarun ƙasashen waje ke karatowa, mutane da yawa na fargaba tare da tsoron wannan ne damar su ta ƙarshe ta fita. Jami'an Taliban sun ce dole dakarun waje su fice nan da ƙarshen wata.
If they extend behind 31st August,
Idan suka wuce ranar 31 ga watan Agusta, a zahiri saɓa yarjejeniya ce. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu game da sakamakon, ya rage ruwan shugabanninmu yadda za a tunkari lamarin da kuma hukuncin da za su yanke. Za a kuma aiwatar da hukuncin.
A kwarin Panjshir arewa da Kabul akwai alamun bijirewa. 'Yan Taliban ba su taɓa kama wannan wuri a zahiri ba. Shugabanni a nan sun ce suna son zaman lafiya, to amma sun shirye su yi yaƙi don wata Afghanistan ɗin ta daban. Hakanan Taliban sun yi maganar samun wata maslaha, to amma sun ce sun yi wa kwarin Panjshir ƙawanya.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Iran ta ba da rahoton cewa cutar corona ta hallaka mutane fiye da 680 a cikin kwana guda, wanda shine adadi mafi yawa a kwana ɗaya a ƙasar. Hakan na faruwa ne duk da cewa ran Asabar aka hito daga kullen kwana 6 a Iran ɗin. In ji jami'ai, ƙasar na fuskanta annobar koronar a karo na biyar. Ga Bara'atu Ibrahim da ƙarin bayani.
Bayan rufe gari na kwanaki 6 da gwamnati ta yi, an buɗe wa al'ummar Iran gari yanzu. Amma kuma akwai matsala, saboda bayan an ɗage dokar kullen, sai gwamnati ta kuma sanar da cewa annobar ta kuma dawowa. Sabbin alƙaluma kuma sun nuna mace-mace na ƙara yawa a ƙasar, inda a yanzu rashe-rashen da ake ƙirgawa a duk rana suka tashi daga 500 zuwa 684. Wannan na nufin tun farkon shigowar annobar, Iran ta ƙirga mutane miliyan 4 da ke ɗauke da cutar corona. Cikinsu kuma ta yi ajalin mutane sama da 100,000. Duk da cewa gwamnati ta amince akwai yiwuwar za su fi haka yawa, waɗannan alƙaluma dai sun nuna cewa yawan cutar corona a Iran ta fi ta kowace ƙasa a yankin Gabas ta Tsakiya.
An shafe kwana 6 duk kasuwanni a rufe, amma kuma tituna a buɗe suke. Ba a hana zaman makoki da taron jama'a ba. Idan aka rufe kasuwanni ma, mutane sai su nufi wani wajen. Kullen baya hana komai.
Ana ganin yaɗuwar nau'in Delta ke sa cutar corona take ƙara yaɗuwa.
Haka kuma shirin gudanar da rigakafin da Iran take yi bai cimma gacin da aka tsara ba. Shugaban addini na Iran ya kuma hana shigowa da rigakafi daga Amurka da Ingila, sai dai daga wasu ƙasashen daban. Kuma duk da cewa gwamnatin Iran na da yaƙinin rigakafin da aka shirya a ƙasar na aiki, babu wasu alƙaluma da suka tabbatar da hakan. Cikin mutane sama da miliyan 80 a ƙasar, an yi wa mutanen da suka ɗara miliyan 5 da kaɗan ne kawai allurar.
Duba ga yadda wasu daga cikin al'ummar Iran da suke da halin fita zuwa ƙasashen Turai ke fita domin samun allurar rigakafi, wannan ya nuna alamar cewa su kansu mutanen Iran ɗin ba su amince da rigakafin da ake a ƙasar ba.
Gwamnati dai ta alkawarin ƙaro alluran rigakafin, amma a yanzu dai Iraniyawa na fuskantar annobar a karo na biyar.
To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. Hukumomin Haiti sun ce ma'aikatan agaji na neman mutane kusan 350 waɗanda har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba tun bayan mummunar girgizar ƙasar da aka yi a farkon wannan watan. Lalacewar hanyoyi da kwararowar taɓo da kuma sauran tarkace na janyo cikas wajen kai ɗauki. Fiye da mutane 2,000 ne suka hallaka, wasu 12,000 kuma suka jikkata. A Mozambique an soma shari'a wasu mutane 19 waɗanda ake zargi da hannu a wani abin kunya mafi girma da ya shahi cin hanci da rashawa a ƙasar. Ana zaman ne a cikin wani babban tanti a wani gidan kurkuku mai tsaro sosai. Mutanen da ake zargin sun hada da ɗan tsohon shugaban Mozambique ɗin Armando Guebuza. Lamarin ya janyo durƙushewa tattalin arzikin ƙasar da hicewar masu bada agaji na waje. Ƙungiyar gwagwarmaya ta Hezbollah ta ce nan da 'yan kwanaki man da ta siyo daga Iran zai isa ƙasar a wani mataki na neman magance matsalar makamashin da ake fuskanta a Lebanon. Shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah ya kuma yi watsi da alkawarin da jakadan Amurka ya yi na taimakawa, waɗanda ya ce tatsuniyoyi ne kawai. Java Whiskers shine wuri na baya-bayan nan da aka keɓe don kula da kyanwoyin da ke neman wanda zai karɓe su. A yanzu akwai musoshi tara a wurin da ake koya musu hulɗa da jama'a ga musu samu uwayen giji. Ga ƙarin bayani daga Sani Mu'azu Kacaku.
Abu ne mai kyau da annashuwa, kyanwoyi kwance a ko'ina suna guje-guje suna birgima.
Marhaban da zuwa wurin cin makulashen kyanwa na tsakiyar London inda magunan da aka ceto ke mu'amala da 'yan adam.
Dukkanin kyanwoyinmu kyanwoyi ne da aka ceto, don haka babu shakka da yawansu ba su saba da mutane ba. Don haka yana da kyau a basu wata damar tare da bil'adama don samun su saba da mu.
Wasu mutane na zuwa nan su ɗauki kyanwa yayin da wasu na son more yanayin.
Akwai mutane da ke zuwa nan suna magana game da matsalolin da ke shafar ƙwaƙwalwa. Zuwa nan don shafar kyanwoyi da yin mu'amala da su kawai abu ne da ke kau da damuwa.
To amma wurin cin makulashen maguna lafiyayyen wuri ne na jin daɗin kyanwa? Wata ƙungiyar kula da jin daɗin maguna a Birtaniya ta ce tana da damuwa cewa maguna za su iya fuskantar damuwa sakamakon kusantar wasu magunan da yawa da kuma mutane maziyarta da basu saba da su ba.
Muna da keɓaɓɓen wuri a ɗakin ƙasa don kyanwoyi. Idan kyanwoyi ba sa son kasancewa tare da bil'adama, za su iya komawa a can. Muna da dokoki na tabbatar da cewa mutane sun mutunta sarari da kuma lafiyar kyanwoyin, banda matsawa kyanwoyi idan suna barci da kuma banda matsawa kyanwoyi idan suna cin abinci.
Mai wurin na fatan baiwa magunan da ba su da gida wata damar, musamman bayan kullen corona. Fatan shine duka masu mu'amala da wurin da magunan za su bar wannan wuri tare da jin daɗi.
To a ɓangaren wasanni kuma karawa ɗaya ake yi a yau a gasar Premier League. Yanzu haka West Ham na karɓar bakuncin Leicester City a Olympic Stadium. Wannan ne karan farko da West Ham ɗin ke wasa a filin da ya cika makil a karan farko a cikin shekara ɗaya da rabi. A halin da ake ciki West Ham na da ci ɗaya, Leicester City kuma na nema. Fornals ne ya ci wa Leicester ƙwallon. Ya ci ma West Ham ƙwallon. Leicester na wasa ne da mutum 10 bayan da aka kori Perez. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.